Daga cikin hikimar saukar da dokokin Allah Maɗaukakin sarki ko? To ba duk wani li'irabi da duk wani gwalangwaso ba, amma aiki da dokokin. Shine azumi ya kama sai mahaifinka ya rubuto maka cewa yana buƙatar atamfofi turmi 50, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza. Sai duk sanda ka taho cikin abokai sai ka ɗauko wannan takarda, kana ta karanta wannan takarda da ƙalƙala irin na harshen Hausa da duk wasu ƙa'idoji na ƙa'idojin rubutun Hausa kaf, har azumi ya ƙarƙare, har aka yi jajibir, har ranar sallah. Duk abin da ke cikin takardar nan kowa ka karanta wa ya ji sako ne daga wurin mahaifinka, amma kuma har sallar ta zo ta wuce ba kai ko ɗaya ba. Me amfanin iya karatun? Saboda haka ku kiyaye jama'a, duk wani iya tajwidinka da duk wani iya kazanka, makasudin Alkur'ani mafi ɗaukaka shine aiki da shi. E Allah ya saukar da shi ne dan a bauta mishi, wadda bauta ita ce za ta kai zuwa ga tsoron Allah.